Allah maɗaukaki ya ce wa yawma yuhsharu, wato da aka ce wa yawma kamar ana ce ma Annabi Muhammad uzkur yawma, ka ba su labarin wata rana. Wato Allah yana ce ma Annabi ya ba mu labarin wani yini. Shi wannan yinin me zai faru? Yuhsharu, za a tattaro. Domin kalma ta alhashuru a larabci yanda za ka gani a littafai luga kamar mu'jamu maqayisul luga mujalla na 2 shafi na 67, sai ahlul lugati yaqulun alhashru aljam'u ma'a sauqin. Asali da larabci idan aka ce alhashru shine a tattara mutane kuma a kore su. Shi yasa aka samu suratul hashri, saboda abin da ya faru a zamanin manzon Allah, annabi ya kori Yahudawa daga garin Madina. To tattara mutane da koransu a lokaci guda shine kalmar alhashru take ɗauka. Saboda haka yasa ba za ka ce tara mutane kaɗai ba, sai ka haɗa da koransu. To Allah ya yi amfani da wannan kalmar ya ce a gaya mana ranar da za a tattaro kuma a yi kora ga a'da'illahi, maƙiya Allah. Maƙiya Allah akwai ranar da Allah zai tattara su a wuri guda. Allah ka saba ma ciki. Ba shakka wannan abin tsoro ne, domin duk sa'ilin da Allah ya faɗi magana a cikin Alƙur'ani sai ka auna da kanka, shin suwaye ake nufi da maƙiya Allah a ada'ullahi? Suwaye maƙiya Allah waɗanda Allah zai yi umarni a tattara a kora su? To in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce a ada'ullahi maƙiya Allah mutum biyu ne. Na ɗaya, alladhina kazzabu rusulahu, su ne mutanen da an turo manzanni sun karyata su. Kaga waɗannan maƙiya Allah ne. Domin idan aka ce Allah ya turo sako sai ka ƙi karɓa, kaga kai ba masoyinsa ba ne. Wannan a fili yake. Sai ya ce to na biyu fa khalafu amrahu, sun karɓe shi amma sun saba mishi. So kaga kenan makiya Allah ba sa wuce mutum biyu. Kuma yanda Ibnu Kasir ya faɗa haka Ibnu Usaymin ya faɗa shi ma da yake fassara wannan ayar, ya ce biddul imani al-kufru. Me kishiyan imani? Shine kafirci. Ai idan aka ce an yi imani, an gaskanta Allah, ana son Allah kenan. To wanda baya son Allah sai a ce ya kafirci. Don haka kana iya gane su waye makiya Allah, su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kaga kenan kafirai ne. Sai ya ce wa diddu taqwa, shi kuma Allah ba wai a yadda da shi ba ne, a ji tsoronsa, a kiyaye dokokinsa. To tana yiwa a samu mutum ya yi imanin da Allah amma kuma baya kiyaye dokokin Allah. So idan aka ce diddu taqwa, ai kaga shine al-ma'asi wal fusuq, sabon Allah da fasikanci. Wannan ita ce siffar mutumin da ya yarda akwai Allah amma ya saba mishi, yake fandare ma Allah. To sai Ibnu Usaymin ya ce don haka fa a'da'ullahi izan humul kuffaru wal fasaqa. Saboda haka idan aka ce su waye makiya Allah, sai ka ba da amsa mutum biyu ne, daga kafirai sai fasikai. Idan aka ce fasikai kaga cikin musulmai ne, amma idan an ce kafirai kaga ba su ma imani ba. To idan don abin da ya sa sau da yawa karanta Alkur'ani muke muna wucewa, ana magana da kai baka ma san kai ne ba, kai kana ɗaukar magana kana ɗora ma wani a nesa, alhali da kai Allah yake magana. Allah ya ce ranar da zai tattaro maƙiyansa ya kora su. To sai ka nemi amsa su waye maƙiyan Allah da za a yi ma wannan a filin hisabi. Malaman suna sun ce mutum biyu ne, da kafiri da fasiki. Ina za a kora su? Sai Allah ya ce ilan nari, zuwa ga wuta. Fahum yuza'un. Allah ya ce kuma ba kora kadai ake ba, ana hankada su. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu. Idan aka ce yuza'una, yudfa'una anidan anifan muhinan, ana hankada su hankada wadda ta fi ta duniya. Ka san hankadawa ai wulakanci ne, kana tafiya sai a hankada ka ta baya. Haka mala'iku suke ma waɗannan mutane. Duk maƙiyin Allah a ranar tashin kiyama ana gane shi.
Don Allah yana tara su a wuri guda ne, ba musulmi ba kafiri, tunda dai siffa guda ta haɗa su, ƙiyayyar Allah, to makomarsu ɗaya ce. To inda da yake akwai musulmai wanda babu mamaki daga baya wasu su samu ceto. To me zai faru?
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta idza ma ja'uha, dama ana kora su zuwa wuta ne. Ai kaji abin da Allah ya ce, wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nar. Daga filin hisabi ne za a tattara su, ana tattara su, ina wani fasiki, ina kafirin nan, ku zo. Ana haɗa su a wuri guda kuma ana koran su, an doshi wuta da su, an doshi wuta da su. Hatta idza ma ja'uha, to kuma Allah ya riga alkawari babu wanda zai shiga aljanna sai da hisabi, sai waɗanda Allah ya ware su wanda suka tabbata a hadisin manzon Allah. Babu wanda zai tafi wuta sai an bayyana mar hukuncinsa, duk da cewar akwai mutanen da Allah ya sa makamashin wutar jahannama ne saboda laifinsu a fili yake. To amma mutum ba zai shiga wuta ba sai an gaya masa laifin shi ai. Hatta idza ma ja'uha, sai sun iso ga wutan. Allah ka saba mu ba ne. Shahida alaihim sam'uhum, sai jinsu ya ba da shaida a kansu, wa absaruhum, da ganinsu ya ba da shaida a kansu, wa juluduhum, fatar jikinsu ta ba da shaida a kawunansu, bima kanu yaf'aluna, abin da suka aikata a duniya.
يعملون.
Bima kanu ya'malun, abin da suka aikata a duniya. To babu shakka, babu shakka, babu wanda ya isa, babu wanda ya isa ya tsira idan Allah ya hukunta wuta a kansa. Saboda idan aka ce maka jinka, ganinka, fatar jikinka za ta ba da shaida, to kaga mutum kuma ai an gama kure shi. Kuma ba wai nan kaɗai ba ne, kaga hatta a suratul Isra'i aya ta 36 nan ma Allah ya faɗa, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da ji da gani da tunaninka kowannensu sai an mai tambaya. Ba wai haka kawai fatar jikinka za ta yi bayani ba, sai an mata tambaya. Kuma akwai hadisin Muawiya bin Haida, hadisin na da tsawo, amma dai mahallu shahid ga wannan hadisin shine a cikinsa manzon Allah ya ce,
صلى الله عليه وسلم.
taji'una yawmal qiyamati, dukkanku, in ji Annabi Muhammad, gaba ɗayanku za ku tashi ne a ranar tashin kiyama, ala afwahikumul fidam, akan bakunanku akwai takunkumi. Da saboda haka duk wani ɗan adam yadda ka san ana yi makura in za a yi wasa da ita a sa mata takunkumi saboda kar ta yi cizo. To shi ɗan adam ba wai za a sa mishi takunkumi don cizonsa ba ne, don kar ma ya yi magana, in ji manzon Allah. Saboda haka takunkumi za a sa a bakin kowa a rufe. Allah bai buƙatar ma magana ka, saboda ya nuna maka ƙuduransa, ai ba sai bakinka ya yi magana ba. To shine sai manzon Allah ya ce wa inna awwala ma yatakallamu min al-adamiyyi, kaga ba a ce min al-kafiri ba, min al-adamiyyi, abin da zai fara magana daga jikin ɗan adam faqiduhu, cinyarsa ne, kar ka ɗauka bakin shi. Saboda haka da Allah yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, ai tambayar za a yi kuma ba a buƙatar bakin ka ma ya ba da amsa. Saboda haka abin da zai fara ba da amsa a jikinka cinyarka ne. Sai manzon Allah ya ce wa kafahu, na biyu sai tafin hannunka. Tafin hannunka zai magana, cinyarka za ta yi magana. Magana cinya ita ce farko. Hadisin al-Imam Bagawi ya inganta shi, wanda ya ce isnadinsa yana da kyau a littafinsa Sharh Sunna, mujalla na 7 shafin 500. To kaga mun samu guri biyu a cikin Alkur'ani. Wuri na uku shi ma mun karanta shi a baya, shine Suratu Yasin. A Suratu Yasin aya ta 65, ai Allah ya fito ƙarara ya faɗi magana da ta dace da hadisin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Al-yawma nakhtimu ala afwahikum, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. A yau Za mu rufe bakunansu. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, za ka tashi da takunkumi, shi kuma Allah ya ce zai rufe bakin. Ai kaga kenan ba magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Me Allah ya ce? Wa tukallimuna aydihim, hannuwan ne za su mana magana. Wa tashhadu arjuluhum, kafafu su ba da shaida. Bima kanu yaksubuna, abin da suka aikata, wanda suka samar. Saboda haka duk abin da kai, jikinka ne zai yi bayani, ba harshe ba. Sannan kuma idan ka dawo suratul Nur, idan ka dawo suratul Nur shine wuri na huɗu. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, ranar da harsunansu suke ba da shaida, da hannuwansu da ƙafafunsu, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, a wannan ranan Allah zai cika musu hisabinsu na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, ranar mutane za su sani Allah shine na gaske mabayyani, babu wanda zai musanta kuduran Allah a ranar tashin kiyama. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda aka ruwaito daidai wannan gaba din. Anas ya ce kunna inda Rasulullah, muna tare da manzon Allah wata rana, fadahika, sai annabi ya fashe da dariya, sai ya tambaye mu, hal tadruna mimma abhaku, ko kun san dalilin da yasa nake dariya kuwa? Kunna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da banzo suka fi sani. Kala, sai manzon Allah ya ce min mukhatabatil abdi rabbahu, wato abin da yasa ni dariya, Allah ya sanar da ni maganar da zai yi da wani bawansa. Don Allah yana sanar da Annabi Muhammad labarin da ya wuce da labari mai aukuwa da abin da zai auku nan gaba. Abin da zai auku a lahira ma Allah yakan sanar da manzonsa. To cikin irin wannan karantarwa da Allah yake ma Annabi Muhammad shine ya ce to sai kawai da aka iso wannan gaba sai na fashe da dariya, saboda ilimin na shiga ga manzon Allah. Min mukhatabatil abdi rabbahu yaqul, zai ce ya rabbi, ya Allah, alam tujirni min zulmi, ina ce ka ce kada in yi zalunci, ka tsare. Sai Allah ya ce bala, ƙwarai. To sai wannan mutum ya ce fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, tunda dai zalunci ba a son shi, to ni ban yadda wani ya ba da shaida game da ni ba sai jikina, ni kaina jikina ne zai bani shaida, saboda in wani bako zai ba da shaida yana iya mun ƙarya ya cutar da ni. Sai Allah ya ce an gama ai, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, a yau dai ka ishi kanka ka zama shaida. Yana roƙo ne idan ma akwai wanda zai ba da shaida akan ayyukan da yayi, to a bari jikinsa ya bayar, shi bai ma san dama an riga an wannan tanadin ba. Sai Allah ya ce an gama, ai kuwa jikinka ya isa ya ba da shaida, wa bil kiramil katibina shuhuda. Idan jikinka ya tabbatar, mala'iku da suka rubuta aiki kuma sai su ba da bayani. Kaga an gama. Kala, yana gama faɗa, fa yahtimu ala fihi, sai Allah ya rufe bakin. Ko ya nemi budewa ba zai ma iya ba, bakin ya rufe. Fa yuqalu li arkani, saboda haka sai Allah ya ce ma sauran jikin, sassan jikinsa, sai a ce musu an tuƙi, ku yi magana. Fatan tiku bi amalihi, saboda haka sai jikin mutum ya dinga bayyana labarin ayyukan da ya aikata a rayuwarsa. Ƙala, sai jikin ya gama bayani karkab, hannu zai faɗi abin da ya ɗauka, ido zai faɗi abin da ya gani, kunne ya faɗi abin da ya ji, ƙafa ta yi bayanin inda ta je, kuma kunnensa na ji. Jikin nasa ke ba da labarin halayensa, kuma kunnuwansa suna ji. Sai da aka gama, manzon Allah ya ce summa yukhalli bainahu wa bainal kalam, sai Allah ya sake bakin. Allah ya sake bakin, kaga ya ba shi damar ya magana. An riga an gama komai, jikinka ya fallashi duk abin da za ka kai a duniya, duk abin da ido ya yi ya gani sai da ya faɗa, duk abin da hannu ya taɓa sai da ya faɗa, ƙafa kuma duk inda ta je sai da ta yi bayani. To sannan sai aka buɗe mar baki. Fa yaqulu, ana buɗe bakinsa da ya ga zai iya magana, sai ya ce bu'dan lakunna wa suhuqan, ya ce tar da ku, Allah wadaranku. Kaga jikin nashi ne yake wa Allah wadare.
Yana ma jikinsa Allah wadare, yana ma bakinsa da kunnensa da hannunsa da kafafunsa. Ya ce Allah wadaranku, fa an kunna kuntu unadi, ai duk dabarar da nake dama don in kare ku ne, gashi yanzu kun fallashe ni. Shine sai manzon Allah ya fashe da dariya. Wato shi Allah babu dabarar da zaka mishi, babu ita. Sauƙinka kawai ka tuba kafin mutuwa. Allah ka samu iya. Wannan hadisin na Anas yana Sahihu Muslim, Kitabu Zuhd wa Raqa'iq, hadisi na 2969. Akwai riwayar Abu Hurairah take kama da wannan, wanda annabi yake cewa thumma yuqalu, za a ce masa al'ana nab'athu shahidana alaika. Lokacin da yake buƙatar a ba da damar jikinsa, shi sai Allah ya ce to ai yanzu za mu turo mai shaida a kanka. To idan aka ce za a turo mai shaida a kansa, ya tafakkaru fi nafsi, zai ta tunani, man zallazi yashhadu alayya, waye zai ban shaida? Fa yuhtamu ala fi, yana wannan tunanin sai Allah ya rufe bakin. Wa yuqalu li fakhidhihi, sai a ce ma cinyarsa yi magana, wa lahamihi, naman jikinsa a ce yi magana, izamihi, kashin jikinsa ma a ce in tuƙi, ku yi magana. Fatantiqu jalduhu, sai ya zamanto fatantiqu fakhidhuhu, cinyarsa za ta yi magana, wa lahmuhu, haka nan naman jikinsa, wa izamuhu, da kasusuwansa, bi amalihi, duk aikin da ya aikata. To kaga wannan shine ya zamanto liyu'zara min nafsihi, saboda a katse mai hanzari. To bayan annabi ya faɗi wannan, sai manzon Allah da kansa ya ce wa zalikal munafiq, wannan mutumin munafiki ne. To kaga fassarar da malaman sunna suka yi, makiya Allah ɗayan biyu ne, in ba munafiki ba kafiri. To shi wannan mutumin munafiki ne. Wa zalika alladhi sakhita Allahu alai, kuma wannan mutumin Allah ya riga ya yi fushi da shi. Duk mutumin da kaga wannan ya tabbata gare shi, to yana tare da fushin Allah. Shi ma hadisin Abu Huraira duka suna wuri guda a Sahihu Muslim. To me Allah ya ce a gaban ayar?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Lokacin da jikin mutum yake ba da shaida a kansa, sassan jikinsa duk sun ba da shaida a kan abin da mutum ya aikata. A lokacin sai kafirai da munafikai su riƙa tambayan jikunan nasu. Wa qalu li juludihim, sai su riƙa ce ma fatar jikunansu, lima shahidtum alaina, don me kuka yi shaida a kanmu, don me kuke shaida aka bisa kawunan mu? Kaga wannan ya nuna maka idan mutum taɓaɓɓe ne a duniya, haka ma lahira taɓaɓɓe ne, kamar duniya kamar lahira. Ai idan ma ka yi gardaman ƙuduran Allah a duniya, bai kamata mutum ya gardama game da ƙuduran Allah a lahira ba. Amma kaga kafiri da yake Allah ya kaddara wuta za shi, da shi da munafiki, maimakon da fatar jikunansu take bayani, jikinka yana bayani, kaga sai ka daɗa tsoron Allah. Amma wai ka ji tambaya suke wa jikunansu, don me kuka ba da shaida a kawunanmu, ya aka yi ma kuka iya magana? To kaga wanda za a ce a lahira ma ya tashi yana kokonton kuduran Allah, ai kaga wannan bai kamata a ce ya tafi aljanna ba. Domin a duniya ne za ka yi shakkan kuduran Allah, amma a lahira babu. To shine suke tambayan su, su kuma fatun jikunan kafiran, qalu za su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Kuna tambayar ya aka yi muka iya magana? To ai Allahn da ya ba mu komai damar iya magana, shi ya ba mu damar magana yanzu. To me abin mamaki? Wa huwa khalaqakum awwala marra, ku kanku Allah ne ya halice ku a karan farko, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi aka mai da ku. So a nan kaga kenan jikunan kafiran ma sun fi su imani, saboda haka suke ba su wannan amsa. Me suka ci gaba da cewa?
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا تعملون.
Wannan aya tana da fassara kashi biyu kamar yadda zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce na ɗaya, ma kuntum tastatiruna, ma'anarta ma kuntum tastakhfuna min anfusikum, ai lokacin kuna da rai ba kwa ɓoye ma jikunan ku sabon Allah. Kaga abin da Allah ya faɗa, yanzu da kake da rai ba ka ɓoye ma jikinka sabon Allah, ba ka yi. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce me yasa aka faɗi haka? An faɗa ne hadaran min shahadatul jawarihi alaikum, inda ka sani cewar gaɓuɓɓan jikinka za su baka shaida, ai kaga rayuwarka a nan. Ya ce li'annal insana la yumkinuhu an yukhfi min nafsihi amalahu, ai ko da za ka ɓoye ma kowa abin da kake yi mara kyau, ba za ka ɓoye ma jikinka ba, ba zai yiwu ba. To sai ya Allah yake cewa lokacin kuna da rai ba ku ɓoye ma jikunan ku saɓan da kuka yi ba, shine ma'anan wa ma kuntum tastatiruna. Saboda me? Inda kana tunanin jikinka zai ba da shaida a kanka, kaga za ka yi ta ƙoƙarin ɓoye ma jikinka sabon Allah. Me yasa? An ya shaɗa alaikum, dan kar a tashi a lahira wannan jikin naka ya ba da shaida a kanka, sam'ukum, jinku ya ba da shaida a kanku, wala absarukum, ganinku wato ya ba da shaida a kanku, wala juludukum, ko fatun jikunanku. Saboda haka ba ku yi wannan tunanin ba. Kaga wannan fassara guda kenan. Wakila al-istitar bi ma'ana al-ittiqa'i, a nan fassara ta biyu sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi da al-istitar ɗin nan shine kiyayewa. Na farko ɓoyewa, na biyu kiyayewa. Idan aka ce kiyayewa, wato ma kuntum tattaquna fi dunya, a lokacin da kuka rayu a duniya ba kwa kiyaye Allah. Mazinaci bai kiyaye Allah, saboda haka yasa cinyarsa za ta ba da shaida a kansa. Makareci bai kiyaye Allah, saboda haka yasa harshensa zai ba da shaida a kansa. To ire-iren haka, wato tattaquna fi dunya an tashhada alaikum jawarihukum fil akhirah fa tatruku al ma'asi khawfan min hadhihi ash-shahada. Kaga inda ka san cewar jikinka zai ba da shaida, to ya kamata ka zama mai kiyayewa akan abin da jikinka zai iya ba da shaida akai. Walakin sai dai Allah ya ce zanantum, kuna tsammani, anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'malun, Allah bai san da yawan abin da kuke aikatawa ba. Kuma gaskiya ne, duk wani fasiki idan yana fasikanci tunaninsa shine Allah bai san yana yi ba,
Subhanallah.
tunaninsa shine Allah bai sani ba. Ya ce walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kasiran mimma ta'malun, zatanku shine Allah bai san da yawan abin da kuke aikatawa ba. Ita wannan ayar in ka duba tafsirinta, malaman tafsiri suna kawo labarin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne,
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma ka san yana daga cikin asabiqun al-awwalun waɗanda suka fara musulunta a duniya. To tun ana garin Makka, tun ba a hijira ba, ya ce kuntu mustatiran bi astaril Ka'aba, ina jikin labulan Ka'aba. Kasan Ka'aba tana da labule, wannan labulan ya daɗe tun kafin a aiko Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan labulan tun a zamanin jahiliya Larabawa suna daraja Ka'aba, tuna mata labule. To shi Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina jikin suturan labulan, tsakanin labulan da jikin bangon, saboda haka mutum ba zai gan shi ba. Sai ga wasu mutane guda uku suna tattaunawa a jikin Ka'aba, a gefen Ka'aba suna tattaunawa. Ya ce ijtama'a inda albaiti qurashiyani wa saqafiyun, ya dai manta ko dai mutane biyu Qurayshawa ne, amma mutum ɗaya mutumin Ta'if ne. Kaga ba dukansu ba ne yan gari, mutum biyu yan gari ne, amma guda ɗaya baƙo ne, shine as-saqafi. Ko kuma saqafiyani wa qurashiyun, mutane biyun ne baƙi, mutanen Ta'ifa, mutum ɗaya kuma shine ɗan gari, wato ɗan garin Makka. To amma Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai dai ba zai manta abu ɗaya ba, kasiratun shahmu butunihim, mutane ne masu tumbi sosai, kowannensu yana da tumbi mai girma. Sai ya ce kalilatun fiqhu qulubihim, amma kuma Fahimtar da take zukatansu kaɗan ce, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Suna da tumbi, fahimtar kuma ba ta da yawa. To dalilin wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud shine malaman sunna suke cewa in ka dubi Fathul Bari, kamar misali na bayanin Ibn Hajar game da wannan labari, yana mujallar na 8 shafi na 424, ya ce wa fihi isharatun ala an ila anna al-fitna. Wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud sai take mana ishara da cewa ita basira qalla ma takunu ma'al bitna, tana da wuyan samu ga mutumin da yake da tumbi. In dai mutum yana da tumbi, to basirarsa ba ta da yawa, in ji Ibn Hajar, saboda wannan kalma ta Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce waɗannan mutane guda uku gaba ɗayan suna da tumbi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce kuma suna da ƙarancin fahimta, suna da ƙarancin fahimta ga manyan tumbi. To wannan ma yana daga abin da Ibn Hajar ya kawo na bayanin al'imamu Shafi'i. Kaga kenan manyan mutane sun yi magana, sun yarda da bayanin Abdullahi bin Mas'ud. Kamar al'imamu Shafi'i ya taɓa yin magana mai kamar haka, yana cewa ma ra'aitu saminan aqilan, ni tun da Allah ya halice ni tsawon rayuwa na ban taɓa ganin ƙato mai hankali ba. Idan aka cewa mutum ƙato ne mai tumbi ka same da hankali, Imam Shafi ya ce kai, ni ba taɓa gani ba. Sai ya ce illa, sai dai mutum ɗaya. Kaga ashe ana samu, ana samu. Za ka ga mutum ne mai tumbi amma kuma akwai ilimi, so ba tumbin sakarci ba ne. To shine sai ya ce sai dai mutum ɗaya. Waye wannan mutumin? Sai ya ce sunansa Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, wani malami ne da yake garin Kufa, kuma almajirin al'imamu Abu Hanifa. Almajirin al'imamu Abu Hanifa ana ce mai Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani. Sannan al'imamu Shafi'i ya ɗauki ilimi ba kaɗan ba a wajen wannan malamin. Malamin ne al'imamu Shafi'i yake ishara da shi, ya ce ni ban taɓa ganin mutum da tumbi ga ilimi ba sai wa? Ya ce Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, almajirin al'imamu Abu Hanifa. Al'imamu Shafi'i ya yi karatu gurinsa fa aksara jiddan, karatun ba kaɗan ba. Sai ma yake cewa al'imamu Shafi'i ya ce walau asha'u an aqula, inda zan ce nazala al-Qur'anu bi lugati Muhammad bin al-Hasan, Allah ya saukar da Alƙur'ani ne da harshen wannan malamin. Al-Imamu Shafi ya ce inda zan faɗi wannan, ya ce laƙultu, ya ce babu shakka na tabbatar abin da na faɗa gaskiya ne, li fasahati, saboda tsabar fasahar malamin. Malamin Allah ya masa ilimi ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Wannan shi ke nuna maka cewar ba lallai ba ne don mutum yana da jiki a samu ba shi da ilimi, ba lallai ba ne. Ai kaga al-Imam Shafi ya ce shi bai taɓa gani ba, amma ya gani akan mutum ɗaya. Ala kulli halin, wannan yana tabbatar ma maganar Abdullahi bin Mas'ud gaskiya ce, kuma yana daɗa nuna mana illar jiki kenan ga ɗan adam. Inda hali kai ƙoƙari ka rage jiki, ba alkhairi ba ne, tunda baya ga lafiyan jiki, idan mutum yana da ƙiba, ƙibar kuma tana ma basirarsa lahani. Wannan shine bayanin Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine bayanin malaman farko, kamar misali ta yanda muka ji al-Imam Shafi'i, hatta al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyad shi ma ya faɗi wannan, ya ce wa hadha fihi tanbihun ala anna al-fitna qalla ma takunu ma'a simani. Wannan shi yake nuna cewar in dai akwai jiki to basira raguwa take yi. Ashe kaga illar jiki bai tsaya ga lafiya ba kawai, hatta basiran mutum ƙiba yana masa lahani. Shi yasa wani lokaci nakan yi mamaki mutum ya turo tambaya, mutum yana son wai ya ƙara ƙiba. Na ce to me za ka samu a nan banda sharri? Me za ka samu? Saboda duk inda ka duba, tun daga ilimi na zamani har ga ilimi na addini, kushewa ake. So kaga maganar mutum ya nema wa kansa ƙiba bai ma dace ba. To wannan zaka ga bayanin Alqadi Iyad a Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, yana mujallal na 17, shafin 266. To Abdullahi bin Mas'ud yana ba mu labari a farkon musulunci yana jikin Ka'aba, tsakanin labulan Ka'aba da bango. Don haka waɗannan mutane uku ba san shi ba, ba san yana gurin ba. Sai suka kama hira. Ai ko kai ne ka je Maka, in ka kalli Ka'aba In ba kana da basira ba, in jahilci yana tare da kai, za ka riƙa ɗauka ai Allah yana gurin ko? To abin da kafiran da suka ɗauka kenan. Idan aka ce ma Ka'aba ɗakin Allah, ya ce a to yana na a ɗakin. To abin da Abdullahi bin Mas'ud yake mana bayani kenan, shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce ƙatun ƙatun amma ba su da basira. Sai ɗaya daga cikinsu, Abdullahi bin Mas'ud yana ji, ɗaya daga cikinsu ya ce atarauna anna Allah yasma'u ma naqul? Yanzu kuna ganin magana da muke ɗin nan, Allah daga cikin nan yana ji? Yanzu suna magana, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Qala al-akharu, sai ɗayan ya ce yasma'u in jaharna, to in mun ɗaga murya zai ji. Kun ga dai mun zo kusa da ɗakin ai. Wala yasma'u in akhfaina, amma in muka yi raɗa to ba zai ji ba. Don haka kar mu ɗaga murya, magana mu mu yi ta a hankali. Abdullahi bin Mas'ud yana ji. To sai saura na uku, bai faɗi kuma waɗanda suka bambancin waɗanda ke wannan magana ba. Na ukun sai ya ce in kana yasma'u in iza jaharna, kai da ka ce in mun ɗaga murya zai ji, to ina tabbatar ma fa innahu yasma'u idza akhfayna, in ma mun sassauta muryar zai ji. Me yake nuna maka? Yana nuna maka cewa cikin mutum uku ɗin akwai mai hankali. Wannan na ƙarshen yana da hankali. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum. Da can ba kwa ɓoye, wato ba kwa iya ɓoye ma jikunanku da tsoron ranar da Allah zai ba da dama waɗannan jikuna naku su ba da shaida akan kawunanku. Hadisi Abdullah bin Mas'ud yana Sahihul Bukhari, babu akwai babi musamman da Al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya, wa dhalikum zannukum alladhi dhanantum bi rabbikum, hadisi na 4539, yana Sahihu Muslim hadisin 2775, yana Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i. Saboda haka Ibn Hajar da ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud sai ya ce wa haza yush'ir, kaga kenan ya nuna mana cewar ba kowa mai jiki ne ba shi da basira ba, akan samu mai jiki mai ilimi da basira. Kaga wannan mutumin na ƙarshe, bi anna qala zalika kana aftana ashabihi, ya fi sauran wayo, ya fi sauran hankali. To kuma wa akhliq bihi, wannan shi yasa shi kuma ya fi dacewa da rahamar Allah, saboda daga baya Allah ya nufe shi da musulunta shi kadai. Kaga ya gwada in mutum yana da basira yana samun sauƙin musulunta. Shine sai yake cewa to in dai game da tarihi ne, ina ganin shine ake kira al-Akhnasu bin Shariqin, li'annahu aslama ba'da zalika, saboda ya musulunta, amma sauran ba su musulunta ba, amma shi ya musulunta. Saboda haka in ka dubi rayuwar mutumin da aka ce ma ya musulunta, zaka ga tun farko mutum ne mai basira. Dan in mutum baya da basira ba zai ma musulunta din ba. To don haka a ranar tashin kiyama babu shakka akwai husuma a tsakanin mutane. A jikin mutum za a samu husuma tsakaninka da jikinka, wanda shine babban abin tsoro. Kaga shi yasa ma mutum yake tambayan jikinsa, lima shahidtum alaina? An wayi gari kana gardama, kana rigima da kafafunka, kana rigima da cinyoyinka, kana rigima da hannuwanka, da harshenka, da idanunka, da kunnuwa. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce ai kar ma ka ɗauka wai ya tsaya haka, ranka da jikinka su ma sai sun yi rigima, da ranka da jikinka za su yi gardama gaban Allah. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce ma zalatil khusumatu bainan nasi yawmal qiyama, husuma ba za ta gushe ba a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama, hatta khasamar ruhul jasada, sai ta kai ga rai yana jayayya da gangan jiki. Faƙalar jasad, saboda haka gangan jikin zai yi magana, saboda ko ina gefenka Allah ya bashi damar magana. Sai jikinka ya ce ya rabbi, ya Allah, inna ma kuntu misalal khashaba an-nakhira, ni asali jiki, in ji jiki kenan, jiki yake kawo damuwarsa ga Allah, ni asali kamar katako ne, kamar annakhira wanda ya zama rarakakke, ba shi da wani amfani, laisa li yadun abtushu biha wala ainun absur biha, babu hannun da zan iya amfani da shi, babu idon da zan gani, wala udhun asma'u biha, babu kunne da zan ji, wala rijlun amshi biha, babu kafar da zan iya tafiya da ita, wala aqlun aqil bihi, babu hankali da zan yi tunani da shi. Hatta ja'a hadha, ni da ina nan Kara zube, kuma gaskiya haka ne. Ka san kafin Allah ya halicci Annabi Adam an kwaɓa ƙasa, aka suranta halittar Annabi Adam ɗin, sai da shekara 40 yana kwaɓe, sannan Allah ya busa rai. To inda Allah bai busa rai ba fa, ai kaga holoko ne kawai, ga hannun an yi, ga kafar an yi, amma ba ta iya komi. Saboda haka sai gangan jiki ya ce ma Allah, ban samu matsala ba sai da wannan ya zo ya shiga jikina. Kaga yana nufin rai. Jiki bai samu matsala ba sai da rai ya zo ya shige shi. To da ya zo ya shige shi, ya shige ni, shi yasa duk wani laifi idan aka aikata ya ce ni ne. Don haka fanajjini minhu, ina so ka raba ni da shi a yau. In ji gangan jiki yake ce ma rai, ka raba ni da rai ɗin nan a yau. Sannan kuma tunda akwai azaba akan laifin da aka yi, khallid alaihi al'azab al-yawma, kai ka sani shi yake da laifi, saboda shi ya shigo jikina kafin ma ni in aikata laifin. To bayan ya faɗi nashi, sai kuma rai shi ma ya kawo ƙaransa ga Allah. Sai rai ya ce, ya rabbi minka ruhu anta khalaqtahu, shi dai rai daga wurinka ya zo saboda kai ka halicce shi. Inna ma kuntu ka shihabi, ni ba ni da wani tasiri illa kamar da ka san yula, yadda ka san yula kamar wuta. Lam yakul li yadun abtishu biha, ni ba ni da komai, saboda ka ban da hannun da za a ɗaukan abu, saboda rai ba za ka iya ganin sa bare ma a ce ma ga surar shi. Saboda ka rai ya ce ni ba ni da hannu, wala ainun absir biha, ban da idon da zan gani, wala udhunun asma'u biha, ba ni da kunnan da zan ji, wala rijlun amshi biha, babu kafar da zan taka in tattaka da ita, wala aqlun aqil bihi, ni ma ban da hankali. Saboda duk wannan yana ga jiki ne, inda ba dan jikin ba da ban iya komi ba. Hatta ji'tu, saboda ka da na zo, fa dukhiltu, sai aka shigar da ni, aka shigar da ni fi hadal jasad, a jikin wannan. Fa saboda haka laifi ba nawa ba ne, saboda in ka duba halitta na duk babu abin da zan iya, in ban samu jiki ba ba zan iya komi ba. To kaga kenan wannan jikin shine wanda za a dora ma azaba din. Wannan jini minhu ala yawma, ni ma sai ka tseratar da ni a yau, ni ma ina son a raba da shi. Abdullahi bin Abbas ya ce kaga jiki yana son rabuwa da rai, rai yana son rabuwa da jiki, kowannensu yana mai da laifi akan dan uwansa. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce faqil, sai aka ce to bari za a baku misali. Idan an ba da misali za a gane waye za a yi wa azaba a tsakaninku. Za a baku misali. Misalin shine masalun masalukuma ka masali a'ama wa muq'adin. Mutane biyu ne, na ɗaya makaho ne, gurgu ne. Shi wannan makaho ne kuma gurgu ne. Da gurgu dakala ha'itan, da makaho da gurgu ya zama sun shiga gonar wani. To tunda sun shiga gonar wani suna son za su yi sata. Daniyatun simaruha, aka yi sa'a kuma amfanin gonan, bishiyoyin da suke gonan ba su da tsayi, saboda haka 'ya'yan itatuwa sun sauko kusan ƙasa. Amma wannan makaho ne, wannan gurgu ne. Saboda haka wancan yana da tsawo amma ba gani, wannan kuma gurgu ne yana gani, shi kuma bai da tsayi. Su kaga abin da wannan ya rasa wancan yana da shi. To da suka shiga, fal'a'ama la yubsiru thimara. Abdullahi bin Abbas ya ce kaga makahon baya ganin 'ya'yan itatuwan, fa yatanawala min habari, ya samu ya tsinka. Wal muq'adu, shi kuwa gurgun, yubsiruha, yana ganin 'ya'yan itatuwan, wala yanaluha, amma kuma ba zai iya kaiwa ba tunda gurgu ne. Fada al muq'adu al a'ma, saboda haka sai gurgun nan ya kira makahon, sai ya ce ihmalni, ahmilni, ka ɗauke ni a kafaɗarka, tunda kaga gurgun yana gani, shi makaho kuma baya gani. Sai ce ɗauke ni ka ɗora ni a kafaɗa, hatta usaddida ka ni, sai in ringa saiti, in ce ka yi dama ko ka yi hagu, tunda kai baka gani. Saboda ka sai mu tsinko iyan tatuwa sai mu saukar. Kuma abin da ya faru kenan. Fa'akulu wa ut'imaka, kaga kenan zan samu ci, idan na ci daga saman sai kuma in yanko guda in ce kai maga naka. Fahamalahu, saboda haka sai makaho ya ɗauki gurgu, wa saddadahu, ya dinga mai kwatance, kai dama saboda nan reshen ne za a samu ‘ya'yan itatuwa masu kyau. Fa adraka, fa suna nan a haka.
Wa huma kadhalika, suna na haka sai ga mai gona ya zo sai ya kama su. Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa'ala ayyihima ya qaul azabu, to shin waye wanda za a yi wa azaba a tsakaninsu, waye mai laifi? Kala ya ce alaihima jami'an, dukkan su ai. Yawwa, to shi sai ya ce fal azabu alaihima. Saboda haka yasa kake ji ana cewa azaban kabari ba ta tsaya ma jiki ba har da rai, saboda babu wanda bai ba da gudunmawa wajen sabon Allah ba. Allah ka tsare mu. Shi wannan zaka gan shi a kitabun ruhi na Ibn al-Qayyim Jawziya, kuma Ibn Kasir ya kawo shi a tafsirinsa, yana mujallal na 6 shafi na 92. To me Allah maɗaukaki ya ce a gaba?
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Allah ya ce wa zalikum zannukum, wannan zaton da kuke yi cewar Allah bai ganin abin da kuke yi. Ka san dan adam da yawa, mutum wanda kaga yake tsammanin Allah yana ganin shi, akwai imani tare da shi. Duk wanda zai saba ma Allah akasari zaka samu zato yake Allah bai ganin shi. To wannan zaton da kuke ma Allah mahaliccinku, wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum, wannan zaton ne ya halaka ku. Saboda haka mummunan zato ga Allah yana sa halaka ga dan adam. Sai Allah ya ce fa asbahtum min al-khasirina, shi yasa kuka waye gari kuna cikin masu hasara. Ya kamata mu sani akwai waɗanda Allah ya sa su yi aiki a kanmu. Ya kamata musulmi ya riƙa sanin da haka. Allah ya sa su ringa aiki a kanmu. Na ɗaya su ne almala'ikatul kiramul katibina, mala'iku masu rubutu wanda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Halittar su ma gaba ɗaya saboda aiki ne a kawunanmu, saboda su yi aiki a kanmu. Waɗannan kuwa tunda Allah ya halicce su don aiki a kanmu, kaga ba za su yi wasa ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka suna nan suna rubuta duk abin da kake aikatawa. Akwai wani bayani da wani malami yayi, ya ce ka kaddara a ce warka 10 mala'ika yake rubutawa a kanka a kullum. Kai ka san ya faka warka 10, saboda duk abin da kai zai rubuta, ka shiga ka fita ka yi kaza, yana nan yana ta rubutawa. To warka nawa zai rubuta a rana? Sai malami ya ce ka kaddara guda 10 ne kawai. To idan aka ce a kullum mala'ika yana samun warka 10, ya ce kaga abin da za a samu a wata guda, kaga warka 300 ne. To idan aka samu warka 300 a wata ɗaya, kar ka manta kuma shekara tana da watanni 12, haka ne ko? To idan har aka ce za a samu warkoki 300 a wata ɗaya, sai ka yi lissafi warka nawa za a cika na aikinka a shekara guda. Shi ake cewa mujalladi. Mujalladi, domin asali da larabci idan aka ce mujalladi, volume, idan warka ta kai 300 sai a ce wannan ya isa a masa volume. Asali matsakaicin volume shine matsakaicin mujalladi na littafi. Shi sa zaka ji an ce mujalladi na farko ko sifili na farko. To kenan a kowace wata mala'ika yana samar da volume guda na littafin aikinka a kowane wata. Wannan malamin ya ce to idan ka yi lissafi a shekara fa za a samu volume 12, za a samu volume 12. To idan aka samu shekara 10 fa, kaga za a samu volume 120. Ya ce idan aka samu shekara 20 fa, za a samu volume 240. Ya ce to idan aka samu shekara 30 kai a duniya fa, volume 360 ne. Wanda ya shekara 40 za a samu volume 480, volume 480 na rubutun aikinsa. Sai ce idan ya shekara 60, volume 600 ne. Wanda ya kai shekara 50 akwai volume 600 na littafin aikinsa. Ba wai ya tabbatar da wannan ba ne, ya baka misali ne a matsayin na mai hankali. Ka kaddara a ce a kullum mala'ika yana rubuta warka 10 game da aikinka. Sai ce to idan an kai shekara 60 fa, volume 720 ne. Duk sa'ilin da kake ƙara tsawon rai, yawan littafin aikin ka ƙaruwa yake yi. Shi yasa Allah yake faɗa a ranar tashin kiyama, Suratul Kahfi aya ta 49, Wa wudi alkitabu, idan aka saukar da littafan, an saukar da littafai, kana zaune ana jibga su, dama ka shekara 60, sai aka kawo ma volume 720, aka ce ci gaba da karatu. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai ma kanka hisabi. Shine mutum yana dubawa. Allah ya ce wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Duk masu laifi zaka ga sun shiga wata rayuwa ta fargaba. Wato idan mutum yana karanta littafin, kai da kanka zaka gane daga fuskansa, za ga fuskar tana murtuƙewa, saboda ba abin da ake faɗa a littafin banda sharri. Kuma yadda kai rayuwarka haka ne, ka zagi wane, ka doki wane, ka ƙulla dabaran an cuci wane, ya zama su ne kawai kake ta karantawa. Wa yaquluna, sai ka ji mutane na cewa ya wailata, ya wailatana ma li hadha alkitabi la yugadiru sagiratan wala kabira. Me yasa wannan littafin bai barin ƙaramin laifi bare babba, illa ahsaha, face ya kididdige. Sai Allah ya bayyana abin da ke cikin littafin. Wa wajadu ma amilu hadira, sun tarar da duk abin da suka aikata yana nan ciki. Shine sai Allah ya sake tunatar da mu wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai cutan kowa. Masu aiki ne Allah ya sa su yi aikin su kenan, su riƙa rubuta ayyukanmu. Ya kamata dan adam kare manta wannan. Allah ka samu iya. Sai na biyu, jikunanmu. Jikin naka da kake gani naka ne, kana jin daɗinsa, wallahi yana ma Allah aiki. Saboda haka yasa a ranar tashin kiyama Allah yake gaya mana aikin da ya sa shi zai bayyana. Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaf'alun, bima kanu ya'malun. Ya kasance ido zai ba da shaidar abin da ya gani, kunne ya ba da shaidar abin da ya ji, hannu ya ba da shaidar abin da ya taɓa, ƙafa ta ba da shaidar inda aka je. Kaga wannan ya nuna cewar mutum ba zai tsira ba, saboda idan aka ce jikinka shi yake ba da shaida a kanka, to baka da kuma sauran hanzari gaban Allah. To sai na uku, mutane gaba ɗayansu, har da kai da ni, muna yi ma Allah shaida, muna yi ma Allah aiki a yanzu haka. Kuma annabi ya ba mu misalin wannan aikin, domin abin da ya faru shine ya zo ta hadisin sahabbai da dama. Kamar misali akwai riwayar Anas bin Malik. To ba ma mu ba, duk wata halitta da take duniyan nan da taso da taƙi ta nemi Allah aikin shaida. To da ka dabbobi ne, aljanu ne, mutane ne, ƙwari ne, halittu ƙasa da sama, duk abin da ka sani suna ma Allah aikin ba da shaida a ranar tashin kiyama. To ranan sai gashi an zo wucewa da gawa gaban manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Fa asnau alaiha bi khairin, kawai sai annabi ya ji sahabbai suna cewa kai, an yi rashi, wannan mutumin kirki, wannan mutumin ƙwarai, gashi kuma yanzu babu shi. Sai manzon Allah ya ce wajabat, ya tabbata yi. Wa murra bi ukhra, ana zaune sai ga wata gawar an zo wucewa da ita. Fa usna alaihi bi sharrin, sai mutane na kushe kai, duniya ta huta, wannan hatsabibi yau ya mutu, wala za mu samu bacci. Sai manzo Allah ya ce wajaba, shi ma ya tabbata. A'a, wa fi akwai riwayar da ta zo cewar sau uku ma annabi yake faɗa wajabat, wajabat, wajabat salasa marratin. To wannan abin ya sa sai na Umar ya yi hange, saboda ka sai na Umar ce ya Rasulullah, ma wajabat, ɗazu an wuce da mutumin ƙwarai mun yaba mar, ka ce ya tabbata. Yanzu an wuce da mutumin banza an kushe mar, ka ce ya tabbata. Sai manzon Allah ya ce haza asnaitum alaihi khairan, ai kun ga na farko kun yaba mar, wajabat lahul jannatu, na haka aljanna ta tabbata gare shi. Wa haza asnaitum alaihi sharran, wannan kun kushe masa, wajabat lahu nar, saboda haka wuta ta wajaba a kansa saboda shaidar ku. Sai annabi ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne fa shaidun Allah a doron ƙasa. Saboda haka yasa akwai ma riwayar da ta zo a Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3419, wanda manzon Allah yake cewa tushikuna an ta'alamu ahlal jannati min ahlin nar, za ma ku iya gane yan wuta da kuma yan aljanna daga duniya. Annabi ya gaya masahabai, sai suka ce bima ya Rasulullah, wace alama ce za ta sa mu gane dan wuta tun daga duniya, mu gane dan aljanna? Sai manzon Allah ya ce bi sana'il hasani wa sana'is sayyi'i, ta hanyar kyakkyawan yabo da mummunan yabo. Duk mutumin da ka gani a gari ana yaba masa, To wallahi alamar ɗan aljanna ne. Duk mutumin da ka gani an tsane shi, to wallahi alamar ɗan wuta ne. Shi sa manzon Allah ya faɗa, kaga wannan a fili yake. Me Allah ya ce mana a gaba? Fa in yasbiru.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah ya ce fa in yasbiru, in sun yi haƙuri da aka ce su shiga wuta, fa naru maswallahu, wutar da ita ce matabbatansu. Wato Allah yana cewa ai an riga an gama, tunda shaidu sun tabbatar makoma ta zama wuta, da wannan ruwanka ko ka yi haƙuri a wutan ko ka yi wannan kuma. Wa in yasta'tibu, idan sun yi ƙoƙarin gabatar da uzuri, fama hum minal mu'tabin, to ai ba sa cikin waɗanda za a karɓi uzurinsu. Saboda ka san wani dorin sai ya ba da uzuri, kai ya aka yi kai zina, ka cinye ka tana ba da bayani, to sai ya yi ƙoƙarin ya ƙirƙiro ƙarya. Sai Allah ce to ko da zai ƙirƙiro wani uzuri ba za a saurare shi ba. Wannan ya nuna cewar rayuwar ɗan adam tana cikin haɗari. Mummunan zato game da Allah shi ya samar da munafinci da kafirci, shi ke sa makomar mutum a lahira ta yi muni. Ai shi ya sa kaji Allah ya ce, akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira al-Jawabul Kafi, yana mujallar na farko shafin 138, yake cewa galibi abin da ke hallaka mutane manta Allah. Bai kamata mutum ya manta Allah ba, bai kamata ba. In ka dubi abin da Allah ya faɗa a nan, ya ce zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum. Ai wannan mummunan zato da kuke ma Allah, kuna ganin Allah bai sani ba, Allah baya gani, to wannan shine musabbabin halakar ku. To kuma in ka dubi suratul Fath, nan ma haka Allah ya faɗa, wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, sai ya ce adh-dhannina billahi dhanna sau'i. Suwaye munafikai da kafirai? Dama magana biyu ne, su ne makiya Allah. Munafiki kafiri su ne makiya Allah, su suke ma Allah mummunan zato. Saboda haka yasa munafiki yana ganin Allah bai ganin sa. To wallahi bari in baku misali da tsoron Allahn sahabbai. Wani mutum ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya aikata zunubi, amma tun da ya aikata wannan zunubin ya kasa samun nutsuwa, ya kasa samun nutsuwa, saboda yana cikin aikata zunubin sai wannan ayat ta faɗo mar.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka in dai mutum mai tsoron Allah ne, daga lokacin da shaidan ya sa ma tunanin zunubi, lokacin kuma ayoyin Alkur'ani da dalilai na tsoron Allah za su riƙa bayyana gare ka, sai ka ji ba za ka iya ba. To abin da ya faru kenan, yana wannan laifin sai tunanin aya ta 7 ta suratul Mujadila ta zo. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, shin baka sani ba Allah yana sanin abin da ke sammai da ƙasa? Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, ba a samun ganawar mutane uku face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ba a samun ganawar mutane biyar face Allah ne na shida. Wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum, ko a samu adadin ya kasa haka ko ya fi haka face Allah yana tare da su. Sai Allah ya ce aina ma kanu, a duk inda mutane suke. Bayan haka sai Allah ya ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka buye suka aikata a ranar kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, saboda ka Allah masani ne game da dukkan komai. Allah yana tare da ganawa da kuke yi da iliminsa. To wannan abin ya kasa sahabin nan ya kasa samun nutsuwa, kawai da ya tashi sai ya zo majalisin manzon Allah. An ce sunansa shine Abul Yasar Ka'ab bin Amrin al-Ansari, wanda babban sahabi ne, ba ƙaramin sahabi ba ne, saboda ibtila'i na Allah Tabaraka wa ta'ala, dan kasuwa ne. Ya zo shi ya ba da labarin hadisin da kansa, ya ce a tatni imra'atun, wata mata ta zo wurina, ɗan kasuwa ne. Ita wannan matar da ta zo wurina, wa zawjuha ba'athahu an-nabiyyu fi ba'sin, annabi ya tura mijinta sun tafi yaƙi. Kaga mijinta kenan baya gari, ya tafi jihadi. Da ta zo wajen shi a kasuwa, faƙala sai ta ce bi ini bi dirhamin tamran, ga sule ɗaya ka saida min dabino.
Ya ce fa'ajabatni, in ɗaga ido in kalle ta sai na sha'awarta. Fa qultu, sai ce mata inna fil baiti tamran, ai a gida akwai wani dabino da nake da shi, huwa atyab min haza, yafi wannan kyau. Fa alhiqini, in kina buƙata ki biyo ni. Sai ta bi shi. Yace da muka shiga gida, fa gamastuha wa qabbaltuha, na shafa jikinta, na sumbace ta. Yana cikin wannan ba a kai ga jima'in ba sai wannan tsoron Allah ya dawo ya sako mar. Daga nan bai tsaya ba, ya ce fa ataitu nabiya, sai gani gaban manzon Allah. Hankalina ya tashi, gani nake gaba ɗaya musulunci na ya rushe. Fa qasastu alaihi al'amra, ina zuwa na ce ya rasulullah, wallahi ba zan ɓoye komai ba, ka ji labarin abin da ya faru gare ni. Yana gama magana manzon Allah ya ce khunta rajulan gaziyan fi sabilillah fi ahlihi li haza bi haza. Manzon Allah ya ce mutumin da na kira shi na tura shi ya tafi yaƙi, yaƙin nan saboda taimakon addinin Allah, kai wannan ga iyalinsa kuma a dalilin dabino. Wa atraqani, manzon Allah sai ya ɗauke kai gare ni. To lokacin da annabi ya ɗauke kai ɗin nan, ya ce fa zanantu anni min ahli nari, gani nake kawai la shakka ni dan wuta ne, babu ma shakka kawai ni dan wuta ne. Wa anna Allah la yaghfiru li abadan, Allah ba zai gafarta min ba har abada. To shine sai Allah ya saukar da aya ta 114 ta suratu Hudu. A nan lokacin da Allah ya saukar da ayar sai ya aika wa mutumin, ya ce ina Abul Yasari, aka kira shi. Da ya zo sai annabi ya karanta shi gare shi. Wannan riwaya guda ne. Akwai riwaya da ta zo ta Abdullahi bin Abbas, ita kuma Abdullahi bin Abbas yake ba da labarin shi wannan mutumin. Wancan riwayar da shi da kansa ya bayar ne. A wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas ya ce anna rajulan a ta Umar, da farko ya tafi ga Sayyidina Umar ne. Da farko ya je samu Sayyidina Umar, ya ce inna imra'atan ja'atni tubayi'uni. Umar, kaji kaji ga abin da ya faru da ni na musiba, mata ce ta zo ciniki da ni, fa adkhaltu hal daulaja, na shigar da ita wata bukka da ke gidana, fa asabtu minha kullu shay'in illa al-jima', na shafa ta, na ɗebe sha'awa ta jikinta, amma illa iyaka ban yi jima'i da ita ba. Sai tsoron Allah ya dawo min. Sai na Umar ya ce wai haka. Sai na Umar ya ce kai conka, ba'aluha mugayyabun fi sabilillah, kuma kace mijin nata ma ya tafi jihadi. Sai ce ajal, ƙwarai kuwa. Sai na Umar ya ce to wannan fatawar ta fi ƙarfi na, abin da za a yi, eti Ababakar, je ka samu sai na Abubakar. Lallai in ka samu sai na Abubakar ina ganin za ka samu amsa. Fata saboda haka sai zo ya samu sai na Abubakar, ya faɗa mar shi ma irin tambayar da sai na Umar ya yi, haka nan sai na Abubakar ya yi. Ya ce mar mijinta ya tafi jihadi, kai lalata da matar? Ya ce ƙwarai kuwa. Baya musantawa saboda shi yana son a gaya mar abin da zai samu tsarkaka ne kurum daga wurin Allah. Sai na Abubakar ya ce ita Rasulallah, ni ina ganin kar ka ɓata lokaci, maza ka je ka samu manzon Allah kawai, fas'alhu, sai kamar tambaya. Fa ata Rasulallah, sai gashi ya zo ga manzon Allah, ya gaya mar misla ma qala li Abi Bakr wa Umara. Sai manzon Allah ya ce ba'aluha mugayyabun fi sabilillah, mijinta ya tafi yaƙi, kai lalata da matar? Ya ce na'am. Fasakata anu, sai manzon Allah ya shiru. Nan ma a wannan riwaya ta Abdullah bin Abbas, manzon Allah bai ce komai ba, sai daga baya da Allah ya saukar da aya ta 114 suratu Hudu. Riwaya ta uku ita ce ta Abdullah bin Mas'ud, wanda shi ma ya faɗi haka ɗin. Kaga abin ya tabbata babu shakka a zamanin manzon Allah. Ja'a rajulun ila nabi faqala ya rasulullah inni qad asattu min imra'atin ghayra anni lam atiha. Akwai matar da na shafa jikinta, na ɗebe sha'awar jima'i da ita, amma dai ban tara da ita ba. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta 114 suratu Hudu. Sannan akwai riwayar Mu'az ibn Jabalin, wanda shi ma ya ba da labari, ya ce habarati salatu, a lokacin da mutum ya zo ya tambayi annabi da daidai wannan lokaci, lokacin sallah ya yi, fa salla ma'a rasulillah, saboda haka ya tsaya ya yi sallah da manzon Allah saboda yana neman amsa. Falamma qada salata, ana gama sallah ya sake daga murya, saboda dai wato yana gani kamar manzon Allah ya manta ne. Ya Rasulallah inni asabtu haddan, ya manzon Allah ni fa na samu haddi, ya kamata a tsaida min haddi. Dan Allah ka dubi imanin sahabbai.
Shi Allah Allah yake a jefe shi don ya samu tsira. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana mujallar na 8 shafi na 356 ya ce la'allar rajul zanna anna kulla khati'a fiha haddun. Shi wannan mutum yana tsammanin duk wani laifi yana da haddi, alhali ba haka ba ne. To akwai riwayar Anas bin Malik wanda shi ma ya bayar game da wannan mutumin. Ya ce kuntu inda Rasulillah, na kasance ina tare da manzon Allah. Ya ce faja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, inni asabtu haddan fa aqimhu alai. Na samu laifi na haddi, saboda haka na zo ka tsaye da wannan haddi a kaina. Walam yas'alhu anhu, annabi bai tambaye shi ba, bai ce markomi ba. Wa hadarati salatu, ana nan saboda ya riga ya yi bayani, ana nan sai ga lokacin sallah ya yi, tana yi wa la'asar. Saboda haka sai manzon Allah ya ce masa tawadda wudu'an hasanan, je kai alwala, ka tabbata kai alwalan mai kyau. Summa qum fa salli, ka tsaya kai nafila kafin mu yi sallah. Fa salla rasul, fa salla ma annabi, bayan an gama nafifilu aka yi wannan sallah. Falamma qada an-nabiyyu salata, lokacin da annabi ya gama sallah, qama ilaihi rajul, sai mutum ya zabura, kaga dai har yanzu ya damu. Ya Rasulallah, inni asabtu haddan fa aqimhu, fa aqim fi kitaballah. Ya Rasulallah, ni fa na samu haddi, na yi laifi wanda ya kamata a mun haddi, saboda ka tsaida min hukuncin littafin Allah. Yana gama faɗa sai manzon Allah ya ce alaysa qad sallaita ma'ana, ina ce mun yi sallar nan tare da kai. Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kala sai ya ce fa inna Allah qad ghafara laka zambaka, tunda mun yi sallan nan da kai to Allah ya yafe maka laifinka. To sai annabi ya karanta wannan aya ta 114 ta suratul Hud, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan ila al-layl min al-layl. Allah ya ce ka riƙa tsaida da sallah a sassa biyu na yini da kuma cikin dare. Sai Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lallai kyawawan ayyuka suna kawar da munanan ayyuka. Sai Allah ya ce zalika zikira lizakirin, wannan tunatarwa ne ga masu tunawa. A lokacin da ya ji wannan ayan, to kaga shi damuwarsa ta kau, sai kuma ya fara ganin cewa ai ya samu daraja ma. Sai ya ce ni kam ali khassatan ya Rasulullah amlin nasi, wannan gara basa tawa ce ni kadai ko kuwa mutane duka? Misali in ma wani zai aikata wannan, Allah zai iya gafarta mishi. To akwai riwayar Abdullahi bin Abbas da mutumin ya ce ali khassatan ya Rasulallah amlin nasi ammatan. Yana faɗin wannan sai na Umar ya bugi kirjinsa ya zabura. Sai na Umar ya bugi kirjinsa sai ya ce la, ba kai kaɗai ba ne. Ya ce wala na'amat aini wala na'amata ainin. Sai na Umar ya ce wato wannan ni'imar bata taƙaita gare ka ba, walakin linnasi ammatan. Sai na Umar ya ce wannan gara basa ta shahi mutane gaba ɗaya. Yana faɗin haka sai manzon Allah ya fashe da dariya. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya sai ya ce sadaka Umar, sai na Umar ya faɗi gaskiya. Sai manzon Allah ya ce la ballin nasi kafa, wannan ya shafi mutane gaba ɗayansu. Kaga kenan ya nuna babu zunubin da Allah ba zai gafarta ma bawa ba idan ya yi nadama, ya tuna tsoron Allah, ya tuna haɗuwarsa gaban Allah. To wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari babu qawlihi wa aqimis salata, kuma yana Sahihu Muslim hadisi na 2763. Yana kama da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasana tamhuha. Hadisin yana Sahihu Targhib hadisi na 2655. Kaga ya nuna cewar duk sa'ilin da kai wani abu mara kyau, kai ƙoƙarin gabatar da wani abu mai kyau. Saboda me? Saboda wannan kalma da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, kyawawan ayyuka suna kawar da munana. Saboda haka yasa manzo Allah ya ce kai alwala mai kyau, don idan kai alwala mai kyau, wannan alwala tana zubar da laifin da ke gaɓuɓɓan jikinka. To kaga kenan wato karantarwar manzon Allah yana cike da rahama. To wannan yana cikin dalilai Tunda hadisi ne muttafaqun alai, yana cikin dalilai da yasa kaga malaman sunna suna kyamar shigan mata kasuwa in babu dalili. Sai akwai uzuri kafin nan mace take shiga kasuwa. Wannan yana daga cikin dalilai, don kaga kenan daga ta ina aka samu musabbabin wannan sharri. Matar ta zo sayan dabino, mutumin ya daga ido ya kanta, kaga sha'awa ta shiga tsakani. Idan shedan aka samu dacewarsa a wannan gaba, to ɓarna ce za ta biyo. Kuma wannan abin fa kaga ya auku ne ga wani sahabin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda ka kai yanzu kar ka yi tsammani kasuwan garinku ya fi imani. In dai akwai imani, kasuwar Madina a wannan lokaci ta fi ko? Amma ga abin da ya auku ga sahabin manzon Allah. Saboda haka yasa malaman suna suke cewa shigan mace kasuwa hadari ne, sai fa idan akwai dalili, akwai larura. Idan akwai larura wannan babu laifi, amma idan babu larura to kamata ya a wakilce ta. Bare kuma akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun. Manzon Allah ya ce ita mace gaba ɗayanta al'aura ce. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Wa innaha idza kharajat, idan aka ce ma mace ta fito, istashrafaha shaytan, to komai muninta shaytan yana daga darajanta. Kuma gaskiya ne, komai munin wannan matar shaytan sai ya daga darajarta, saboda abin da kake ganin bai maka ba wani kuma ya mishi. Saboda haka manzon Allah ya ce wa innaha la takunu aqraba ila Allah, mace ba ta taɓa samun lokaci da za ta fi kusantar Allah minha fi qa'ri baitiha, kamar a ce tana cikin gida. Saboda haka kar ka tsauka akwai aikin da mace za ta fita waje ta samu lada wanda a dalilinsa za su kusanci Allah fiye da zaman ɗaki, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hadisin na yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2703, yana Sahihu Tirmizi hadisi na 1173, mun karanta shi a tafsirin Suratul Nur. Wannan hujja guda kenan wanda yake nuna cewar babu matar da za ta fita face shaidan ya daga darajarta. Wannan kalmar ta manzon Allah ce, Annabi da kansa ya faɗi wannan. Saboda haka idan aka ce ma mace na yawan shiga da fita, to komai na iya faruwa da ita. Me Allah Maɗaukaki ya ce a ƙarshe?
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya halaka shine mummunan aboki. Kuma babu shakka gaskiya ne, kashi 100% na masu halaka dole za ka samu akwai miyagun abokan hulɗa. Duk wanda aka ce ma ya halaka, to idan ka bincika sai ka samu akwai mummunan abokin hulɗa. To abin da ke sa Allah ya haɗa mutum da mummunan abokin hulɗa shine mutum ya yi wa Allah mummunan zato, ya riga ganin Allah bai ganin sa. Saboda haka sai a waye gari abokanka fasikai ne. Wa qayyabna lahum qurana'a, Allah ya ce sai muka yi musu sababi, sabbabna lahum shine qayyabna, ko a ce hayya'ana, mun shirya musu miyagun abokai. In aka ce qurana'a ana nufin as-sahibul lazim, abokinka da babu rabuwa, ba kwa rabuwa sam, to sai ka samu mutumin banza ne. Fa zayyanu lahum, saboda ka da su yi ta ƙawata musu ma baina aidihim, abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da wanda ke bayan su. Wa haqqa alaihim alqawlu, saboda haka sai maganar alƙawarin Allah ta tabbata a kansu, fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, alƙawarin azabar da yayi ga mutanen da da aljanun da, innahum kanu khasirina, lallai sun kasance masu hasara. Saboda duk mutumin da ya tirje mafasikanci, to babu shakka alƙawarin azaba za ta tabbata a kansa. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce a gaba?
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wannan yana daga cikin misalin ƙin Alƙur'ani da aka nuna ma Annabi Muhammad. Yana daga cikin mafi wahala Allah yake ba mu misalin wahalar da manzon Allah ya samu ta wajen karantar da Islam. Annabi ya samu wahala. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai suke cewa la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku saurari wannan qur'ani. Ka an kai ga lokacin da an hana sauraron Annabi Muhammad, kuma ba wai an hana kaɗai ba, suna cewa mabiyansu wal fihi, idan kun jima yana karatun ku yi ta hargowa, la'allakum taglibuna, in kuna haka ku za ku ci galaba. Saboda haka inda duk manzon Allah ya tsaya zai wa'azi, sai a samu yan iska su zo su yi ta kururuwa ana ihu, ba za ka iya jin maganar annabi ba saboda wulakanci. Kaga a duniya shedanu suke taimakawa wajen faɗa da gaskiya. Sai Allah ya ce mi?
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce falanuziqanna alladhina kafaru, mun yi alkawari sai mun ɗanɗana makafirai azaban shadidan, azaba mai tsanani. Saboda duk wanda izgili ga manzon Allah ba zai kai labari ba. Wala najziyannahum, kuma lalle za mu saka musu aswa alladhi kanu ya'maluna, mafi munin abin da suka zama suna aikatawa. Saboda shi Allah cikin rahamarsa, idan kai laifi, idan musulmi ne kai, to wannan laifin ba mafi muni ake rubutawa ba, har ma jinkiri ake maka ko za ka tuba sai a goge laifin gaba ɗaya babu mashi. To amma kafiri Allah ya mar alkawari duk laifin da ya yi sai an rubuta, ba magana ɓoyewa, da ƙaramin laifi da babban laifi. Allah ya kare mu. Me Allah ya ce?
ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
To idan ka tuna mun ɗauko magana mu ne akan waye a ada'ullahi, muna magana ne akan maƙiya Allah. To tun daga can gaban fa Allah yake magana akan maƙiya Allah har aka iso nan. Duk bayanin da ka ji an yi siffar maƙiya Allah ne. Wa yake hana a saurari karatun Alƙur'ani? Maƙiyin Allah. Wa ke hargowa yana hayaniya da ihu idan ana karanta Alƙur'ani? Maƙiyin Allah. Sai Allah ya ce to yayi alƙawari, yayi alƙawari sai ya ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Shine sai ya ce to zalika jaza'u a ada'illah, wannan shine sakayyar maƙiya Allah. Me ya sakayyar? Allah ya ce annaru lahum fiha darul khuldi, ita ce wuta, sannan idan sun shiga tana zama gidan dawwama gare su. Me yasa Allah ya ce jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun? Saboda suna gardama game da ayoyinmu, jayayya game da Alqur'ani, da fada da karantarwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Karanta mana aya ta ƙarshe.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Wannan shi ya nuna maka wato hatta cikin wata akwai rahamar Allah, domin shi Allah sai ya ɓoye miyagun malaman, ko da ke wani lokaci ana nuna su, ba ko da yaushe ba ne, to amma yakan ɓoye su domin kasan idan jahili ya ga mugun malami kuma shi ya kai shi wuta, ai kasan ba zai bashi ba, dukan tsiya zai mara wutan. To shine sai Allah ya dan ɓoye asirin malamin. To wannan shine su kuma 'yan wuta suka ga abin bai yi ba. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suke cewa rabbana ya Allah arina allazaini adallana, waɗannan miyagun malaman da aka ɓoye asirinsu a nuna mana, min aljinni wal insi, daga mutane da aljanu, har aljanun a fito a nuna mana. Kuma sun gaya ma Allah abin da za su yi. Kaga kenan abin da na faɗa dukan tsiya. Sai Allah ya ce naj'alhuma tahta aqdamina, sai mun taka su, mu sa su a ƙarƙashin ƙafafunmu, ya zama su ne a ƙasa. Me dalili? Liyakuna min al-asfalin, dan su zama su ne mafi ƙasƙanci, saboda su ne suka jawo halakar mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mana imani, Allah ka raba mu da siffofin maƙiyanka.